Ki yarda da mu, Sayyida Khadija, ki yarda da mu. Kadimanki yau muka so mu zamo, rauni yana da ɗibar mu. Khadija, ki yarda da mu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. ولعنة الله الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. To insha Allahu, godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya azurta mu da samun lutsufi da baiwa daga gare shi ta ɗabbaƙuwar wannan rana ta farko ta zama a kan ittila'at dangane da abin da ya shafi a janibin Sayyida Khadijatul Kubra, Ummu Fatimatu Zahra wa Ummul Mu'minin al-Haqiqiyya aidan wa zawjatir Rasul, mar'a namuzajiya fil islamiyya, Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha, wanda abin da ya shafi tarihi na addini in na dunkule tun daga Adam zuwa Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzala tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi ya gwada mana menene matsayin Sayyida Khadija a wannan dauri din. An kira Maryam salamullahi alaiha, mahaifiyar Annabi Isa salamullahi alaihi, sayyidatu nisa'il alamina. Manzo Allah da ya zo fasara sai ce mana sayyidatu nisa'i alamina, ai nisa'iha, nisa'i zamaniha. Sayyida Khadijatul Kubra ita ma sayyidatu nisa'il alamina ce, amma nisa'i zamaniha, a lokacinta hani ko Sayyida Khadijatul Kubra. Ita kuma Sayyida Zahra ana kiranta sayyidatu nisa'il alamina, amma alamina ba duniya da lahira. Ita ta hada da Maryam da Khadija da Asiya da Hawwa, tana ƙarƙashin Sayyida Zahra salamullahi alaiha, yar Sayyida Khadija. To ita kuma Sayyida Khadija salamullahi alaiha uwa ce a wajen Fatimatu Zahra, kuma madubi ce a cikin wannan addini, a cikin saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai ya zama tana cewa a tarihi na addinin musulunci muna iya cewa an zalunci ita Sayyida Khadija Kubra, kuma tabbas ne haka ne, tunda akwai abubuwa da daman gaske wanda ba wai irin za mu faɗe su ba ne ba. Asalan damuwanmu da al'amarin Sayyida Khadijatul Kubra, in ta kama wata rana kila ma iya faɗan dalili, amma dai an zalunci Sayyida Zahra, wanda wannan zaluncin bai ɓoyar wa kowa ba. In ma mutum bai sani ba, wanda Allah yake masa gamdakatar yakan iya ganin manzon Allah ko Sayyida Zahra ko ita Sayyida Khadijatul Kubra, ya iya samun wani iddila'i daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma ba haka kawai manzon Allah ya ce mana idan aka gan shi a mafarki, ko shi ko ɗaya daga cikin a'immatul athhar su aka gani, ba Iblis, shaiɗan bai kama da su. Yanda suke ma'asumai ba sa saba Allah, haka nan kuma wani bai iya a sojan gona da siffansu. Ana iya sojan, shaiɗan yana iya sojan gona da siffan kowaye, amma banda siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga annabi a mafarki, tabbas shi ka gani. Haka kuma in ma a zahiri kaga manzon Allah shine. Sai dai idan shaiɗan ya shiga zuciyar mutum ko yana daga cikin mutashakkikina, in mutum ya shakkun cewa an ga annabi a yanzu ko a mafarki ko a zahiri, to inda yana nan ma annabi ya bayyana, zai yana daga cikin mutashakkiki na fi amri Muhammadu Rasulullah. To ba magana wa'annan muke yi ba, muna magana haƙƙin mai haƙƙi ne. Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha tana da haƙƙi a cikin wannan al'umma ta manzon Allah, ya zama tana cewa sun yi iddila'i akan rayuwarta, domin an yi ta don ta zama abun koyi, yanda mijinta ya zama abun koyi ga kowa da kowa. Sayyida Khadija ita ma abun koyi ce ga kowa da kowa. Ai Annabi Muhammad abun koyi ne ga maza da mata ko? Sayyida Khadija ita ma haka take, abun koyi ce ga maza da mata, yara da manya, ƙuruciyarta a wajen yara, budurcinta a wajen 'yan mata. A misali rayuwarta tun kafin aure da lokacin neman aurenta abun koyi a wajen manema aure, maza ne ko mata. Bayan an yi aure, rayuwarta da mijinta abun koyi ne a wajen waɗanda suka yi aure, rayuwar zamantakewan aure da rayuwarta da al'ummar da ta rayu a ciki. Duk wannan abubuwan abun koyi ne. Sannan Mu yanzu a matsayin mu na almajiran Malam Zakzaki hafizahullah, muna raya cewa muna tare da Malam Zakzaki, amincin Allah ya tabbata a gare shi. Ƙila wani wannan magana ya ce Malam Zakzaki amincin Allah, to me amincin Allah? Ko ka san ƙila in ka ce salamullahi alaihi, eh wani ya ce kai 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 sabo, annabi kawai ake ce haka. Amma yanzu na san da za ku shigo gidan yadda ku ce salamu alaikum, ko suwa mutanen gidan? To ko annaba ne a gidan? Ashe ana wa kowa sallama kenan ko? To ba iya annabi kawai ake cewa. Kaga sallama in ka gama sallah, in za a sanar da wanda kuke sallah da su, ai ba annaba ba ne, amma sai ka ce masa assalamu alaikum, ma'ana ruwa ta sha, sallah mu ta je daidai lafiya lau jama'a, kamar an hau mota Allah ya sauke mu lafiya. To kaga an je tasha a direba yana to jama'a Allah ya kawo mu, godiya da tabbata ga Allah. To ai kamar sallah haka take, ai ba tana da hadari irin na mota, ana iya accident ka gani a karere a lalace. To amma sai zaman tana an gama sai a ce assalamu alaikum, na bayan nan naka duk ba annaba ba ne, da wannan man da kuke sallah kake a sallama. To saboda haka dan na ce ma ko kuran baki ko saboda sai dai kuran baki yasa in ce Malam Zakzaki salamullahi alaihi, saboda yanayin kwakwalwar mutanen mu ko. To amma in na faɗa din to sai mu koma wancan janibin na duba ko. To shine yanzu wannan littafi ne muka samu irin namu na 'yan tagajan tagajan ƙananan almajirai ƙolawa. Za mu yi ibtida'i na duba tarihin Sayyida Khadija Kubra, amincin Allah ya tabbata a gare ta. Mun gama wannan muna iya lalubo wani, in ba mu gama ba Allah ya ɗauke mu daga duniya, mu mun fara, sai na baya su ɗora a kai. An lura? Kuma ba a fara wannan karatu don a tsaya ba. Kun lura? Babban fatan mu Allah ta'ala ya ba mu dama da haƙuri da juriya da sabati, kamar yadda tawassulan da ita Sayyida Khadija, irin yadda Allah Maɗaukakin sarki ya azurta ta da sabati a abubuwan da ta yi. To mai buga wannan littafi ya kawo, na kawo mana tarihin shugabannin mataye ko? Na kawo daurin Sayyida Khadija ga matan wannan zamani, yadda kuma ta haɗa gaba ɗaya tun daga na farko har na a ƙarshe, ita ce Sayyidatu Nisa'il Alamin, Sayyidatu Nisa'il Janna. Kuma a 'yan kwanakin nan an yi maulidin Sayyida Zahra salamullahi alaiha a Abuja. 'Yan Sisters Forum sun kai wasu sayyida ziyara ko? Su sai suke cewa ya kamata a samar da me ake kiransa, mu'tamarori na karantar da mata abin da ya shafi tarihin Sayyida Zahra domin ta zama masu abar koyi ko? Sai zama ya daidai da lokacin da muka ce za mu fara wannan karatu na tarihin Sayyida Khadija don ta zama mana abun koyi ko? To kaga faɗuwa ta zo daidai da zama. Yawwa, dama mun gaji ne mun zo inuwa muna shirin zama sai da ya ce ku zauna a nan. To saboda haka kaga bisa ƙarƙashin umarni ne, amma illa iyaka mu daman nan batun Sayyida Khadija ne ake yi, amma dole in ana magana Sayyida Khadija dole al'amarin Sayyida Zahra sai ya shigo ciki. Ai mun afuwa na manta ban rufe layin wayar ba ne. An gani ko? To idan ana maganan abin da ya shafi tarihin Sayyida Khadija, dole ne Sayyida Zahra ta shigo ciki, kamar idan ana tarihin Sayyida Zahra dole Sayyida Khadija ta shiga ciki, dole manzon Allah ya shiga, dole Imam Ali da Ahlul Bait gaba ɗaya su shiga ciki. To shikenan. Wannan mai littafi wanda muke shirin duba shi, wanda sunan littafin shine Ummul Mu'minin al-Kubra Khadijatu bint Khuwailid, tarihinta ne a ciki. Ummul Mu'minina al-Kubra Khadijatu bint Khuwailid, uwan mu'minai al-Kubra mai girma, ana cewa Kabiru ko? Yawwa, kubra ana cewa sagiru, Kabiru kubra, sagiru sughra. An lura? To shine Khadijatul Kubra, amincin Allah ya tabbata a gare ta, ita ce za mu karanta tarihinta a nan. To sai mai littafi yake cewa muƙaddima ta farko, muqaddimatun nashir. Annashir shine wanda ya nashara wannan littafi, abin nan, ma'ana ya wallafa shi. Alhadith, muqaddimar ta farko ce shine zan kawo mana hadisi an Ummul Mu'minin al-Kubra, daga uwar mu'minai mai girma. Wace ce haka? Ce Khadijatu bintu Khuwailid, Khadija yar Khuwailid radiyallahu anha. Haka mai littafin zai tafi da mu saboda mun ɗauko ne tun tarihin na sunna ko, saboda mutane su zama suna tare da ni kowa da kowa. Mun ce radiyallahu anha, inda ruwayan ƴaƴan annabi ne Inda bugun littafin ba na duniyar sunna ba ne, za a ce mana ne alaihi salam. Saboda haka duk mutum duk abin da ya ji muna faɗa ana ba ruwayan Shi'a ba ne ba, ruwayan ama ne. An lura? Ta ce hadisi ne zai kawo mana an fasalin mudi'un, da a wani fasali mudi mai haskaka mana min tarihi hadhihi al'umma, mai haskakawa daga cikin tarihin wannan al'umma. Fasalin mudi, ka gani ko? Fasli mudi mai haskakawa ko mai haske min tarihi hadhihi al'umma, daga cikin tarihin wannan al'umma. Wace al'umma? Al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wanda aka ce mana kuntum khayra ummatin ko ukhrijal lin-nasi. To tarihin wannan al'umma da aka ce ita ce fiyayya wadda aka fitar da ita. To a cikin al'ummar akwai fiyayyun matan cikinta. To daga cikin fiyayyun matan da suke a cikin wannan al'umma su ne aka ɗauko wannan tarihi. To shine to hadisin da zai kawo mana na Sayyida Khadija ne akan tantancewa mai haskaka mana cikin tarihin wannan al'umma, wa amjadiha al-khalida, da kuma girma da baiwa da Allah ya ita al'umma ɗin, khalida, dawwamammiya. Sayyida Khadija tana daga cikin baiwa da izza da Allah ta'ala ya wannan al'umma da ita. Ma'ana daga cikin majid na Allah maɗaukakin sarki da wannan al'umma akwai Sayyida Khadija. Baiwa ce ta Allah a cikin al'ummar manzon Allah, baiwa ce ta Allah a gurin manzon Allah, Sayyida Khadijatul Kubra. Gani ko? Wa huwa hadithun an azamatil mar'ati, hadisi ne akan wanda yake fito mana da girma na mata, an azamatil mar'atil muslima, girman mace musulma. An lura? Wa qudwataha arra'idatu fi masaril aqida, asariya za mu ce ko o arra'ida, da kuma qudwatuha a arra'ida, abin nan abun koyinta. Ma'ana in aka ce qudwa, wanda za a kalla a yi koyi. To akan girman mace musulma, wa qudwatuha, da matar da mace musulma za ta zama mata a bar koyi. Ya kamata a ce an hau shimfiɗa ko gara ku kunda nan kai malam mai yawa. Qudwatuha, an lura da qudwa ko? Qudwatuha, abun koyi, arra'idatu fi masaril aqida, abar koyi wadda sunanta ya bayyana. Ra'ida ana kiran abin da ya shafi abin nan, ya take da suna, in ana ruwa an yi walƙiya sai me? Sai cida ko? Yawwa, to ra'ida wadda ta yi cida, wadda misali irin sunanta ya yaɗu a duniya, shine ake nufi da ra'ida. An lura? Shi yasa ake kira da mala'ika ar-ra'adu, wanda yake abin nan safan sanin abin da ya shafi ɓangaren ita cida ɗin nan. To ra'ida wadda ta yi cida, da Hausa ya zan faɗa ko? Ka san ana cewa mutumin da ya ƙaurin suna ko? Yawwa, to shine wadda ta yi ƙaurin suna fi masarar aƙida, a fagen aƙida ta musulunci. Masari shi ma a ci gaban aƙida ko a fage na aƙida ko janibin aƙida. Ka gane ko? Wat tadhiyya, tadhiyya sadaukarwa, nan ake cewa da idun nahdi, idin layya. Tadhiyya shi kuma yin layya. To layya da kai, layya da dukiya, layya da komai da komai nata ta sadaukar da. Ai layya rago ne zaka samu turkakke ƙosashe, sai ka zo ka yanka shi ka sadaukar da shi. An lura? Shi ake kira wannan abin da suna tadhiya, sadaukarwa. To ita sai da ka yi gaba ɗaya ka co ɗinta, ka gani ko? Ta yi tadhiyar kanta wa kullama kawwanatha rabbuha, da duk abin da Allah ya kawwana ta da shi ya zama ita ta yi sadauto. Shine kamar a ce wa tadhiya da sadaukarwarta, wal jihadi da kuma jihadi. Ka san jihadi ai ba sai an ɗau takobi an fita fagen daga an kwama ba ko? Akwai jihadin nafsi, akwai jihadi kala kala kala. An ce an je yaƙi wata rana an karero mutane da shahidai an dawo. Manzo Allah ya ce marhaba da al'umma da ta dawo daga ƙaramin yaƙi, babban yaƙi ya rage mata a gabanta. Ga feshen ƴan isma sun gaza shawo kan feshen, ga shahidai rabe rabe. Manzo Allah ya ce an dawo daga ƙaramin yaƙi saura babba. Aka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina za mu je kuma yanzu? Ko ba ne wani yaƙin ne ya rage? Sai manzo Allah ya ce musu jihadin nafs. To shine to a fagen to wal jihad da kuma jihadi, abin nan wal azimi mawqifa, wali azimi mawqifa, wali azimi Mawqifa, saboda girman matsayinta shine mawqif. An lura? Wa ahammiyati dawruha, da kuma muhimmancin dauruha. Ana cewa daura ko? Dauruha kamar a ce, ba na son fassara ta da abin da Bahaushe yake faɗa, to amma kuma na kasa kawo wata kalmar ta Hausa. Muhimmancin rawar da ta taka. An lura? To me za mu faɗa da Hausa? Ba ma san cewa ta taka rawa. Kamar su sai ba su cika san a ce, kamar a ce Imam Ali ya taka rawa a isan da saƙon manzon Allah, ko wace sai da Khadija ta taka rawar gani. A ka gani a Hausa. To ba mu san me za mu kawo ba a nan gurin wanda ba mu ce ahammiyatu dawruha fi hayati hadhihi al-umma, muhimmancin daurarta a rayuwar wannan al'umma. Dauruha abin da ta yi. An lura? Dauruha kamar a ce, yawwa, alhamdulillah. To mu ce ayyuka, maimakon mu ce rawar da ta taka ko, to mu kira wannan daura ɗin ta dauruha, muhimmancin rawar da abubuwan bakin ne da Hausa ya riga ya saba ko. To ayyukanta fi hadhihi al-umma, a cikin wannan al'umma, wa ikhlasaha li zawjiha, da kuma ikhlasi. An san me ake nufi da ikhlasi? Akwai wata sura a Qur'ani, ya sunanta? Yawwa, me take cewa? Ya take? Eh, akwai wanda ya iya ta nan? Na'am, a karanta min ita mu ji. In an ce Bismillahir rahmanir rahim, me take faɗa suratul ikhlas? Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Suratul ikhlas gawa kenan? Allah ko? Kadaita Allah. To ita sai da kai tana da suratul ikhlasi ta mijinta. Qul huwa zawjul ahad, az-zawjus samad. Ko gani ko? To kamar haka ikhlasin ta ga mijinta sai da gajiya, kamar yanda annabawa suke da ba sa wa Allah shirka a kowane janibi, haka sai da Khadija bata taba manzon Allah shirka ba a cikin soyayyarta da shi, da duk abin da yake so shi take so. Ikhlasi duk duniya ba ta da wani abu da ta sa a gabanta in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallama. An lura? Ka san ai musamman a zamani yanzu ko mun san tarihi da aka mana ai jiran da ta daɗe tana yi na manzon Allah. To ikhlasin ta cewa in ba shi ba, inda za ta shekara 100 a duniya Annabi Muhammadu bai bayyana ba, ba ta aure ba. Tana nan tana jiran sa. An lura? Aka yi ta tayi, wannan ya ce kaza, bata ce to ba nan ba wai kamar a gaisa kafin sami wancan din ya zo. Ka ta zama mushirka kenan ko? Ka san a nan gurin akwai abun kwafa a wajen mata musulmi. Bai zama bai kamata ita mace ko to bari mu cire namiji tunda shi yana da wata dama da aka bashi a nan bayan, amma kamar a mace misali, in dai ta san ba tana dauri ne na zaɓi ba. Wata rana akwai wani ɗan uwa zai aurar da ƴaƴansa, sai ya sami Malam Yakubu, ya ma rasu ɗan uwan Alhaji Sule ne, ya ce masa to yarana ne za a masa aure gashi gashi. Sai Malam Yakubu ce to ni yanda nake wa ƴaƴana lokacin auren su ya zo nakan ba su dama su gana da kamar mutum uku. In wannan ya zo in faɗa masa sunan da wani ne, wani ɗan gidan wani. Wannan Alhaji Sule ne yake bani labari, Allah ya ji kansa ya masa rahama. Yake cewa to haka Malam Yakubu ya ce ina ba wa ƴata dama ta gana da mutum uku ne. An lura? Wannan in ya zo in ce kin san shi wane ne daga guri kaza ɗan gidan wane, ce eh, shi kenan. In ya tafi sai wani ma ya zo shi ma. In ya zo shi ma sai a ba shi dama su gana. In kowanne ya zo, kin san wane da ya zo rana kaza, eh, za mu gani a rubuce. To sai a tambaye ta ciki wanne ne kika gani ya miki a zamantakewa ta rayuwa aure duniya da lahira. In akwai wanda ya yi sai ta yi tik, sai ta miƙa ma Malam Yakubu. In kuma duk ciki tana ganin ba wanda ya yi, duk sai ta ce babu. To sai ya kira su sai a ba su haƙuri su duka uku. Sai an sake wani turmi na mutum ukun a gida. An lura da wannan abin ko? To idan ya ware ta ce wannan, ya ce ki je ki tunani ba rayuwar duniya da lahira daga nan har can. Eh, to shi kenan. Sai a kira ɗaya bayan ɗaya ce to a yi haƙuri. Da dama ma an ba ta dama ne ku zo ku gana, ta ga ta aminta ku zauna tare. To gashi ka nuna cewa dai tana da sabon wani tunanin daban. To daɗa dai a cikin ukun nan ta ware wanda ta ware shi kenan daɗa. Ko ba ku lura ba? Kaga an ba da dama.
Amma sai da Khadija an bata wannan zaɓin. Tunda aka Allah ta'ala ya yi ta dan Annabi Muhammad ya yi ta, kuma sannan ga busharori da suka faru ma ko da cikin wasan alibidi da nace ana yi na 'yan matan Makka, ko suna bayan gari, mala'ika Jibril ya zo a siffar matashi ya ce salamu alaikum, ko da yake lokacin ba a sallama ko, to shi ne musu sallama ya gaishe su, ya ce musu ya ku 'yan matan garin Makka, ina muku bishara da wani matashi da zai bayyana a garin nan. A wata ta dage ta ga ta aure shi a cikin ku, ta ba shi gudunmawar da za ta sami yardar Allah ta dalilin wannan gudunmawa. To ka san 'yan mata an sanya killace kamar a ce wani fati ne ake kawai, ƙawayen ƙasa amarya ne, ko kuma taro ne kawai na 'yan mata zalla. Kwatsam ƙila wasu ce ta fita ta manta ba ta rufe ƙofa ba, sai ku ga wani saurayi ya shigo. Ya za a yi a ce kuma 'yan matan nan duk masu tarbiyya ne, ƙila masu duk an sun cire su hijabi saboda sun ɗauka duk iya mata ne. Sai aka ji wani ya ce salamu alaikum, ya ce wa ya kawo ka nan? To yana gama maganar nan kusa suka ce ka fita ka ba mu waje, duk nan ina ka ga namiji. Suka kore shi da tsakoyi. Da suka je suka da ita tana zaune, ita ce abin da kuka yi ba daidai ba ne. Ta ce kuma ni maganar da ya faɗa wallahi ina nan zan ci gaba da jiran wannan wanda ya ce mana zai bayyana ɗin nan, shi ne mijina, shi zan aura. Kuma haka sai da Khadija ta cika alƙawari. Me ya ja wannan magana? Ikhlasu hali zawjiha, ikhlasinta ga mijinta. Sannan har wala yau abin da take masa ba tana masa dan shi ba ne ba. Abin da ta yi wa mijinta ta yi masa ne dan Allah. Ko ba ku lura ba? Tana yi masa ne dan Allah. Abin da duk ta yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To shi ma wannan abun koyi ne dangane da abin da ya shafi a mace wadda take so ta gama da duniya lafiya, ta shiga lahira lafiya, a tashin kiyama lafiya, ta shiga aljanna lafiya. An lura? To Allah ta'ala ya datar da mu. An lura da wannan? To shikenan, waye mijin nata? Shine aka ce ar-rasulul hadi, annabi Muhammadu, ma'aiki mai shiryawa shine Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To sai me? Wa menene gaban? Kuna gani ko? Na'am. Yawa wata faniha fi nusrati da'awa, da kuma tafaniha. Akwai abin da ake cewa fana'i ko? Zaka ji ko masu waƙen yan fina-finai za a ce an yi na yi fana'i ko a menene, ina son ka, ina na yi fana'i a san ko. To ita kuma ta yi fana'i ne a wajen nusratu da'awa. Ta yi fana'i wajen taimakawa da'awa ta manzon Allah. Kamar yanzu da malama Zina, Allah ya ƙara mata lafiya, ta yi fana'i wajen bawa malam Zakzaki gudunmawa. Ƙarshen fana'i ka ba da ranka abu ko da na 'ya'yanka. To shine bilmali, da dukiyarta, wan nafs, da ita kanta, kuma wal ikhlas, kuma tana yi ne dan Allah ba dan komai ba. Tafiya nake, in kun ji ya muku daidai ku ce a dan tsaya haka. Yawwa, mu ci gaba ko? Yawwa. To wannan dalili yasa istahaqqat me tahiyatul rabb al-azim. Ta wannan dalili ne ta cancanci tahiyatul rabb al-azim, gaisuwa daga Allah. Ya aiko ya ce ana gaishe ta. Saboda wannan abun Allah ya dinga aikowa yana cewa da mala'ika Jibril ka ce da manzo Allah ya ce ina gaida Khadijatu bintu Khuwailid, kamar stahaqqat sana'in nabi, kamar yadda kuma ta cancanci yabo na annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa aishuha, haka yake, wa aishuha fi qalbihi al-amin, da kuma rayuwarta a cikin zuciyar manzo Allah. Ta jikinta ya bar duniya, amma tana cikin zuciyar manzon Allah bata fita ba. Menene ya jawo mata ta wannan fana'i, ta wannan fana'in da ta yi a cikin taimakon addinin musulunci, tallaba manzon Allah, shi ya ja mata yabo da gaisuwa daga Allah, da kuma yabo na manzon Allah, da kuma aishuha fi qalbihi, rayuwarta a cikin zuciyarsa, al-amin, amintacce, tsilata hayatihi, tsawon rayuwarsa. An lura? Tsilata hayatihi al-mubaraka, tsawon rayuwarsa mai albarka da yayi. Sai da Khadija tana cikin zuciyar manzon Allah da dai bai taɓa mantawa da ita ba a komai da komai. Fa huwa lam yas'amu min dhikraha, kuma manzon Allah bai taɓa gajiya da yabanta ba. Lam yas'amu, an ce la yas'amu al insana an du'ai ko yawa, to kan mutum ya kosa ga addu'ar Allah. To shi manzon Allah lam yas'am min dhikraha, bai taɓa kosawa da ambatan sai da Khadija a zuciyarsa, bai taɓa gajiya ba. Ka gani ko? Wathana alaiha, da yabo a gare ta. Wata abiri an hubbihi laha, Amama zaujati, da kuma fassara musu irin fassara irin soyayya da ƙaunar da take tsakanin shi da Sayyida Khadija. Amama zaujatihi, gaban matansa. In ya tara su sai ya dinga gaya musu yanda yake son Sayyida Khadija. Jami'inna, duk zai tattara su. Musamman an wani ta kwakyariyar wata rana. Sai manzon Allah ya tara su ya ce daɗi na da Khadija kenan. Kunji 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 kunji, Allah ya mata albarka. Wani lokacin yana faɗa ma yana kuka. Ba shine wata wata ta zabura ba. Ta ce kana mana magana wata tsohuwa, an baka yarinya, irin magana ta ɗan auta. Ta ce an baka yarinya, wai ita wai jawur da ita. To ba za mu faɗi sunan dai wancan ba, jan da ake faɗa. Ka san ana cewa da wata da ake so a ɗora ta kan sai da kai ake ce mata Humaira ko? Sunan wannan Hausa yar ja ko? To shikenan, malamai cewa suke zaba ya ce. An lura? To amma zabayancin ne ake koɗa yanzu, wai an ce Inyamuri ya ga zabaya ko? Ya ce Hausa ana so a yi bature ba a iya ba. Wai ba wai ana so a yi bature ba a iya ba. To wannan dai da yake janibi ne na Sayyida Khadija. Kuma duk wani dagwalon da aka ɗebo aka ɗora akan Sayyida Khadija za mu ɗebe shi mu watsar da shi gefe. Kar a ji kan mutum ya ji haushi, Sayyida Khadija ta fi kowa. In kana da gwana, in kana so ka yi wa Allah gwaninta. In dai gwana za ka zaɓa a mata, kana so ka yi Allah gwaninta, ka yi wa Annabi Muhammad gwaninta, ka yi Sayyida Zahra gwaninta, zaɓi Sayyida Khadija ta Kubra. To mu gwanan mu ita ce, saboda haka in aka ɗora wata akan ta gaskiya sai mun ture. An lura? To balantana ma kuma addini ne ya ture ta, ba mu ba ne muka ture. Kada a ji haushin mu mun ce. To gashi ma manzo Allah yana yabanta gaban su jami'a hinna gaba ɗayan su. Fahiya wahdaha, ita kadai istahaqqat hadhihi daraja, ita kadai ce ta cancanci wannan matsayi, wannan mukamin ta ne. Min al-hubbi, haka yake, min al-hubbun nabawiyyil karimi, na soyayya na annabi alkarim mai girma, allazi uyyira anhu, an fassaro daga manzon Allah sallallahu an lura da wannan uyyira ɗin nan ko ubbira, afwa ba ce ko yawa ubbira shine ibar kenan. An gane daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bi qaulihi, da faɗin sa. Soyayyar an gane ta ta hanyar maganganun manzon Allah, ba an ce labarin zuciya yawwa, to shi manzon Allah ta hanyar maganganun sa ma aka gane lalle akwai wata soyayya ta musamman tsakanin su. Ya ce inni la uhibbu habibaha, ni wallahi ina son masoyinta ma ba ma ita ba. Kun lura? Inni la uhibbu habibuha ko habibataha. Shi yasa wajen za ku ga ba a sa komai ba. In ka ga dama ka ce habibuha ko habibataha, ina son masoyinta ko masoyiyarta. Kaga a cikin su wanda take kin Sayyida Khadija, ka san akwai wata da ta fice wajen gaba da Sayyida Khadija, amma kuma wasu ya rashin adalci aka ce gashi nan ya ce billahi lazi ina son me wacce take son ta, to kuma ga wata ba ta son ta, ita kuma an ce wa ita manzo Allah ya fito. To wata magana za mu ɗauka? Waye ya ƙarya ana? Na'am, masu cewa to saboda haka manzo Allah baya son maƙiya ko maƙiyin Sayyida Khadija, amma ya rantse yana son masoyin Sayyida Khadija ko masoyiyarta. Ba mai salati ga annabi ba. Allah. Me yasa muka yi salatin nan? Saboda mu masoyanta ne. Laqad kana hubbur risala wal qiyam. Haƙiƙa hubbur risala, soyayyan nan ta annabta, ta manzantaka, wal qiyam da matsayi, ana cewa kima ko wal qiyam sai kawo su kuma da jami'i, wal qiyam da kuma ƙimummuka, ƙimomi wanda ita sai da take da shi a wajen risala, ma'ana manzantakan nan. Al mu'abbir an taqdiri wa takrimi makanatiha, wanda yake fassara mana, mu'abbir mai fassara, can an ce ubbira ko yawa an gano nan kuma mu'abbir an taqdiri wa takrimi makanatiha, mai fassara mana kan me taqdiri, qadari wa takrimi da karamcin makanatiha, matsayinta, inda menene, inda ma taqtadi ko bi Khadija, lokacin da ta yi koyi da Khadija, ko inna ma taqtadi kake koyi ko taqtadi take koyi, ita wa habibata ko habibuha, ba ce inni la uhibbu habibuha. Kai in kana son ta inna ma taqtadi, lokacin in ka zama mai koyi da Sayyida Khadija a ayyukanta, Manzo Allah ya ce wallahi yana ƙaunar ka. In kika zama mai koyi da Sayyida Khadija a ayyukanta a rayuwarki, ya ce wallahi yana son ki. To me alamomin annabi yana son ka? Yawwa, da kwafar irin ayyukanta. Sai ki ce annabi yana so na, ki bigi ƙirji ki ce ni din ni za ka yi wulaƙanci ni da manzo Allah yake so na? Ce wa ya gaya miki annabi? Ce ina son Sayyida Khadija, ina koyi da ita. Haka wannan wai annabin ne ya gaya mana ko Muhammad wa ali Muhammad. To shikenan. To sai ke ce mana Khadija ko salal nan an kawo radiyallahu anha, kun gani za ku ga sa R ko yawa yawa RD idan abin da ya shafi wancan ɓangaren kuma ke ce ra'un dad ko, to radiyallahu anha kenan. Wa ikhlasuha kuma da ikhlasinta ita Sayyida Khadija, wa tuhuriha da kuma tsarkin tarihinta ta kowane janibi ba ta da tabo, wa tadhiyatiha, an ce tadhiya ko yawa sadaukarwarta, wa tadhiyatiha da sadaukarwarta. Inna dirasata hayati Khadijata, mun ci gaba a yadda zango nan tunda nan guri za a maimaita nan gurin tashi ne daman ko. To shikenan. Wannan mai littafi ya ce mana bismillahir rahmanir rahim, muqaddimatun nashiri, muqaddimata wanda ya shi wallafa wannan littafi yake cewa al hadisi an ummul mu'minin. Jama'a, ga hadisi daga ummul mu'minin al-kubra, a babba kenan kubra, ka gani ko kaman kabiru sai ka ce kubra, sagiru a ce sugura. An lura Khadijatu bintu Khuwailid, Khadija ya Khuwailid radiyallahu anha yake cewa mu kuma ce salamullahi alaiha, hadisin an fasli, hadisi akan bambance da tantance me hadisi ne mudi'un mai haskakawa min tarihi hadhihi al-umma, daga cikin tarihin wannan al'umma, wa amjadi hal khalida, da kuma ɗaukakarta da darajarta dawwamammiya. Sai mu kuma ba mu ce an fasali akan tantance. An lura haka ake karatun Hausa. An lura wanda ake kira karatun akwai takadimi da ta'khiri, akwai magana zai ka gama ta ƙarshen sai ka dawo fa'ili da mafa'uli kenan ake kawo. An lura to shine ce an fasali akan tantancewa a dangane da abin da ya shafi wasu waye abin koyewa ya kamata kuma a gane menene ake ci a ciki. Wa huwa hadithun, wannan ba wani ba ne ba, hadisi ne akan azamatir mar'atil muslima, akan girman mace musulma, wa qudwatuha, da kuma zamanta abun koyi. An lura ko abin nan haka yake da zamanta abun koyi, girma na mace musulma da kasantuwarta abin koyi, wa qudwatuha ar-ra'ida fi masaril aqida, da zamanta abun koyi, abun koyin nan da ya zama ra'ida wanda yayi aka kwarmanta shi, bari mu ce a kwarmanta shi, kamar yanzu ai shi kwarmanta muke ko nur'idu bi azmatil Khadija al-kubra sana, muna kwarmanta matsayin Sayyida Khadija. An lura to amma kwarmanta a Hausa tana ba da fasara kila wanda kake kwarmantawa, wanda kake kaiwa bai kai kadarin ba. An lura a Hausa aka ce kana kwarmantawa ne, an lura shine ra'id. Amma mu in a Hausa ne aka ce kwarmantawa, to wanda bai kai matsayi ba kenan ake nufi. Kamar masu faɗa da yaban annabi ce sai ku ta kwarmanta annabi har ku kai matsayin da ba nasa ba, to in suka ce kwarmanta kenan. To amma anan arra'id din hakan dai shine fassara, amma mu ba muna nufin Sayyida Khadija bata kai ta wuce nan. Inji dan Fulani ko an ce ya je maka da yawa, haka za ka ce ya ce haba wuce nan, in ma ba a she mun Allah ba annabi jo annabi jo ma ko, saboda ya je haji da yawa ai kaga. To saboda haka Sayyida Khadija ta wuce a ce an kwarmanta ta. To ra'ida kenan fi masayar aqida, a fage ko ɗaukaka na aƙida. Aƙida Sayyida Khadija al-Kubra aƙida ce Muhammadiyya, Alawiyya, Fatimiyya, wa tadhiyati da kuma sadaukarwarta. An lura wal jihad da jihadinta, wal azmi mawqifa saboda girman matsayinta, wa ahammiyati dawruha da kuma muhimmancin, na'am yawwa ka gani ko, wa ahammiyati dawruha fi hayati hadhihi al-umma, da muhimmancin aikinta a cikin rayuwar nan al'umma, ita ba a dunkule da kuma mace musulma. Ai ana so a fito mata a bakoyinta. Me yasa za a gaya mata wannan? Ita macen tana da wani muhimmin aiki a cikin al'umma. Ai ba an ce in matan al'umma suka lalace, al'umma gaba ɗaya ta lalace ba? Idan kuma matan al'umma suka gyaru, to al'umma sun gyaru ba? Lokacin a Iran da bala'i ya bala'i, gumuzu ya gumuzu, ƙomi ya ƙomi, Sai da ta kai manyan malamai ma almajiri Imam kuma suna cewa ko dai mutanen ƙyale su zami, suna ta kashe kashe, suna ta kashe kashe. Imam kuma ya ce ku kawo min takarda, ku rubuto min sunan wanda zai riƙe shugaban ƙasa musulmi an yi juyin juya hali. Su ba sun sallama za a kashe kowa, sai ce ku kawo min. Kamar yanzu a ce kai yanzu harkar nan ka san ƴan uwan suna su maganganu da yake mu waƙiyar ma ita ruwan sanyi ce. To irin wannan ƙwamin da ake sai da kowa ya ɗebe raja'i daular musulunci ba ta kafa Iran ba. Kamar yanzu wasu kan ce kai yanzu a irin wannan yanayin anya addini zai kahu, a ce a je a gaya, sai ya ce ku kawo mun sunan wanda kuke ganin zai zama shugaban ƙasa amma a mu'minai. An lura? Wata rana an ce su Sheikh Turu sun taɓa cewa da su sai lokaci bai yi ba ne da za a yi taimaki al'ummar nan ya sai dai ce da shi kawo mun sunan mutum 10 kaman kai. In na samu 10 iwa kai kenan komai ya yi. Mutum 10 kamar Malam Turi. Ta. To saboda haka ita mace tana da muhimmancin daura ne a cikin rayuwar al'umma, shi yasa ake so ta san wace ce Sayyida Khadija. To wannan daurin da ta bayar a lokacin manzon Allah haka ake so ku zama. An gane ko? Wa ikhlasu hali zawjiha, da tsarkin niyyarta tsakaninta da mijinta. Na farko mijinta shi kadai ta sani. Sannan Sayyida Khadija mun gani lokacin da ta auri Annabi, duk garin Makka an ce ba gida ƙerarre kwankwatsin gida irin nata, amma da ta auri manzon Allah ta bashi gidan ya tare a ciki, ba dan shi ba zai iya yin gina gida ba. An lura har wasu suke ce masa mijinta ce, mijin hajiya. Haka suka rinka cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shine sai ya zama tana da ta bashi gidan nan, ta yi shela, ta sa bawan ta yi shela a gari cewa da gidanta da dukiyarta da komai nata da kankanta ta bayar da shi kyauta ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Musallan Muhammad. Ba ma wannan ba, wannan gidan nata ta ce da manzon Allah, in kana ganin akwai wadda za ka auro ka zauna a nan gidan, tafi dacewa da wannan gidan ba ni ba, sama mun wani ko na haya ne. Ku duba fa jama'a, ita fa ta gina da kuɗinta, ita ta gina kayanta da kanta, amma ta ba shi dama in zai auro wata, ita ya saka ta a nan, tunda gida ne mai kyau, in yayi wa amarya to ya saka ta a nan, ita ya kama mata na haya tsoho. Ku duba jama'a, kuna gane wannan magana ko? To ai hankali da Sayyida Khadijatul Kubra nan a nan sirrin yake, kuma nan ta yi usuli ga Allah, shi kuma ya karɓe ta, sai ma ya hana kuma ya mata kishiyan ma. An lura, ai shi aikin da tsarkin niyyar shi kuma Allah sai ya shigo shi ma ya kishin ki inda yake kishin sa shi Allah madaukakin sarki, sai ya shiga mata, sai tare mata duk gaba ɗaya. Aka zo bayan ta aka yi ta yi, sai da aka yi tara, taran nan gaba ɗaya manzo Allah yana tararrabi in zai shiga gida. Sai Allah ya ce masa daga yanzu kar ka ƙara aure, mun san so kake kamar da Khadija ko? Ya ce 9 in 1 ko? Ya ce to wannan 1 in 9 kai za a ce ko? To wannan taran gaba ɗaya ba su tare masa abin da sai da Khadija ita kaɗai ta tare masa ba. Muhammad sai ma baƙin ciki da suka tattara masa. To sai Allah ya ce daga taran nan ya isa ka ƙara aure. Iya taran nan sai aka ce manzon Allah ya tsaya iya nan, ba za a cimma sai da Khadija ba. An lura? Amma kun ga taran nan daga ciki akwai waɗanda biyu ne kafin a ƙaƙƙaro da yawa suka tasa manzon Allah a gaba, har sai da Allah ya ce masa wa in tazahara alaihi fa inna Allah huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minina asa rabbuhu in talaqa kunna an yubdilahu azwajan khairan min kunna muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin tayyibatin wa abkara. Sifofi wannan sifofin da aka lissafa su fa wa'annan da suka takura ana duk ba su da shi. Wace siffa ce ta farko? To su ba musulmai ba ne kenan. Na'am, in ji Allah ne fa ya faɗa, ba mu muka ba. Ya ce zai canza musu khairan min kunna, wanda suka fi ku, suka fi ku mai aka ce su musulmatin ne, mu'minatin ne, qanitatin ne, abidatin ne, sa'ihatin ne, tayyibatin ne, abu kara. A ina masu cewa sai da Khadija ba budurwa annabi ya aura ba. To ga wayannan daga cikin gorin da aka yi masa, ita budurwa ce, za a canza wanda suka bi su daga ciki, aka ce 'yan mata. To.
Me yasa ita sai da ake cewa wa'annan ɗin su kaza kaza? Yanzu wa za mu gaskata, Allah ko masu cewa sai da Khadija tsohuwa ce? Muna da karatu a fagen nan insha Allah. Wannan makarantar mai zurfi ce, Allah ya raya ta. Za a sha abubuwa. To shikenan, sai ina muka tsaya? Ahammiyatu dawraha ko fi hayati hadhihi al-umma wa ikhlasiha li zawjiha. Shi ya jawo muke wancan magana. Zawjiha ar-rasul al-hadi, ikhlasin ta ga mijinta manzon Allah al-hadi mai shiryawa. Wannan ikhlasin fa mun ɗauko ta ɓangarori daban-daban daban-daban ne, komai nata daidai da kofin da annabi yake amfani ko manzon Allah ya gama amfani da shi, sai da Khadija ɓoye shi take, ba ta ba wani. Shimfiɗa ce, takalmi ne, wane ne. Na san lokacin irin za ga mata in ya shafi 'yan da da ɗin nan ana da irin wannan abu. Na san ni a gidanmu tasowar mu da muka yi, butar babanmu ma kaman babanmu ɗin muke ganin ta, saboda girmama ta da ake mana. Kaka kaka taɓa butar wannan, butar babanku ce. Ka lura cokalin babanku ne. Komai inda ya shafi na irin wannan tsaron da mata sukan yi shi sosai. Nan da muka taso tabbas ba wai babanmu ba, a'a, kaya ko silifa ne na babanmu, yanda ka san babanmu muka gani haka muke kewaye masa kan mu taka, saboda ƙafan mu ta ji za ce kai takalmin babanka haka. Kuma su ma ka gani ko iyayen mata su ma karrama. To wannan aikin sai da gari ne da kayan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka ara su ma. Kaga wayannan da Allah yana son su saboda me? Suna koyi da sai da gari. To ke ma in kika je kina yin irin wannan abun iqtida'an bi sayyidatina Khadija kubra, to Allah ta'ala ya ce yana son ki. Manzon Allah ya ce yana son ki ko? Haka ya gaya mana tun farkon fara karatun mu ko? To shine ikhlasi kenan. Duk akwai faɗi amma bari mu wuce. Wata mai aka ke wa menene? Yawwa, wata fani hafi nusratid da'awa, da kuma fana'in da ta yi wajen taimakawa kira na manzon Allah shine da'awa. Kun ga ai ta ƙarar da komai nata. Ba ana cewa duniya daru fana'in ba ne ko? Wa kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika. To sai da Khadija ta ƙare rayuwarta kaco kaf a wajen taimakon addinin Allah. Ai mun yi yadda ta yi wafati ko? Yawwa, tsanani da ya tsanani za mu tar da wajejen, tunda yanzu ba wafati muke ba, sai ya zamo mun rikita zuciyarmu. Bil mali, da dukiyarta, wan nafs, da ita kanta ƙashin kanta, wal ikhlas, da kuma ikhlasi. Wannan ikhlasin shine istahaqqat, da wannan ikhlasin ne ta cancanci tahiyatur rabbil azim, gaisuwa daga Ubangiji mai girma. Ba mun gama karatun Qur'ani ana cewa sadaqallahu alazim ko? Yawwa, kamar stahaqqat sana'an nabi sallallahu alaihi kamar yadda kuma ita ce ta ja ta cancanci yabo daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Shine abin yabo, amma shi kuma a wajensa Khadija ce abin yabo. La ilaha illallah. Annabi ne abin yabo amma a wajen mu, shi kuma wajensa ba Khadija ce abin yabo. Dama annabi yana yabo? Eh. Ya gani fi qalbihi, a cikin zuciyarsa, alamin, amintacce. Sai yake cewa tsilati hayatihi, tsawon rayuwarsa. Me kuma a ce tsuli hayatihi ko? Sai aka ce tsilati hayatihi, tsawon rayuwarsa yana yaban Sayyida Khadija al-mubaraka, rayuwa mai albarka. Sai yake ce mana fa huwa lam yas'am, kuma manzo Allah bai taba kosa ba min dhikriha, daga ambatanta. Kullum Khadija ce a bakinsa. Wattana alaiha, da yabo a gare ta. Wata abiri ko an hubbihi laha, da kuma fassara da ba da labarin yana son ta fa amama zaujatihi, gaban matansa, jami'ihin na gaba ɗayan su, ba da bai taba bai da ta ji manzo Allah yana cewa shi fa yana son Sayyida Khadija. Fa hiya wahdaha istahaqqat hadhihi daraja, ita kadai ce ta cancanci wannan daraja, min al-hubbi, na daga soyayya annabawi, soyayya ta annabi. Ka gani ko? Alkarim, mai girma, alladhi ubbira anhu, wanda aka gane ko aka fassara daga gare shi, bi kauli, ta hanyar maganganunsa. Bahaushe iya sha ya kawai labarin zuciya tambaye fuska, shi kuma labarin manzo Allah dangane da Khadija da fuskarsa da bakinsa da komai da aikinsa ya fassara cewa annabi lalle bai da masoyiya iwa Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha. An gani ko? Inni la uhibbu habibuha, habibaha ko habibataha, ni ina son masoyinta ko masoyiyarta. Laqad kana hubbur risala, haka yake? Haƙiƙa soyayyar nan ta manzantaka, wal qiyam, da ƙima ƙimummuka, Al-mu'ayyar ko mu'abbir an taqdiri wa takrimi makanatiha, wanda yake fassara mana taqdiri, kadari, wa takrimi da karamci na makanatiha, matsayinta inda abin nan a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To haka yake ga waccan da ya ce yana son ta ɗin nan ko da karkana hubbur risala wal qiyam, waccan da ya ce uhibbu habibuha ko habibatuha, soyayyan nan ta annabi da ƙima ƙimomi daga annabi, al-mu'abbiyar an taqdiri, wanda mu'abbar abin fassarawa ne daga taqdiri da takarimi na matsayin sayyida Khadijatul Kubra, inda ma taktadi kai kenan ko taktadi ita, namiji hadir, mace ga'iba. An lura? Ra'aituha, ra'aituka tashrabul ma, na gan kana shan ruwa. Ra'aituha tashrabil ma, na ganta tana shan agura, mace ga'iba, namiji hadir. To taktadi ita kenan ga'iba in ka kaddara, ko taktadi kai hadir namiji bi Khadija. In kana koyi da sayyida Khadija a wannan abubuwan da aka kawo, to annabi ya rantse yana ƙaunar ka. An lura? Wa ikhlasuha, da kuma ikhlasin da take da shi a cikin al'amuranta, wa tsuhuraha, da tsarkinta ta kowane janibi, wa tadhiyatiha, da kuma sadaukarwarta. To nan muka yi da zango ko? To kun ga yanzu gashi mun fara, kuma alhamdulillah kun kai wajen kuku bakwai. Yawwa, alhamdulillah. Lahadi ta samu, Asabar ta samu ko? Asabar kai ta samu, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a ko? Kun na sati guda ke. To alhamdulillah da aka kai wannan adadin mutum bakwai ɗin da aka fara da su, kuma zai zama duk Juma'a ne. Amma kamar yadda nake cewa, wannan lokacin ya yi mana kusa da lokacin sallar Juma'a ko? Ba dan akwai masallacin da ake sallar Juma'a 12 da wani abu ba, to da ba za mu yi wannan karatun ba yanzu. To saboda haka lokacin mu zai zama alal aƙalla dai 3 idan ina gari. Idan kuma ta ratsa dole zan yi tafiya ne, to zai zama mun yi irin wannan ɗin haka. An lura? To da fatan tunda daman yanzu an ɗauka, wanda ba sa nan yanzu in suka karɓi nasu a hand out ɗin, sai su je su duba, a rinƙa bi. Kuma tambaya a cikin karatun da ya wuce, duk da ana recording, wannan tana ɗan hana tambaya. Malaman mu a makaranta lokacin da muke, tunda ba recording ake ba, in ka zo makaranta aka yi karatu ka tashi, malam bai je a karatun jiya da aka yi ba, ba ka yi mata tambaya ba, sai ce da ka je gida ba ka yi nazari ba ko? An lura? Ya san definitely in dai za ka zo gida ka zauna ka yi nazari, to ƙila ka ga wata kalma da za ta wuce ma gaba. To in ka ce a kalma kalla a karatun jiya, ya ce yawwa, to sai ya ji daɗi. Shi malamin mu haka yake. Karatun jiya ga wata kalma nan. To amma mu yanzu kaga tunda ana recording, mutum da ya ji wani wuri ya mar dibi dibi sai ya buɗo, sai ya kunna. Da ya zo daidai wajen sai ya saita ma ya kwatin, ya gane nan maganar daidai minti nawa take. To wannan ba za ta sa a zargi rashin tambaya ba. Amma jeho tambaya akan karatun baya yayin da ake yanzu, kamar gobe in mun zo za mu yi, in na jeho tambaya akan karatun yau, yanayin ku yanayin ganewa ku. In na ce a baya mun yi irin wannan magana aka ce kaza, to da na ji an tafi an riga, to na san ana duba karatu a baya. Mu da haka za mu gane. In an bugo misali da karatun jiya, sai a ce eh kaza ne aka ce, ko kuma da gangan malami yakan iya faɗa kalmar jiya sai ya faɗe ta haka ba daidai ba. An lura? Kamar yanzu misali in mun dawo sati sama in ce kai rana ta yau mun fara mu tara. An lura? Sai ce a mu bakwai ne mana, ce yau to na san ashe an gane mu bakwai ne ko? To shi ne insha Allah. Allah ta'ala alfarman Sayyida Khadijatul Kubra, amincin Allah ya tabbata a gare ta, ya tabbatar mana da wannan al'amari. Kuma kamar yadda na ce, a ba a hankali wajen abin da ya shafi su masu iyaye, ya zama da izinin iyaye ake zuwa. Wa'inda kuma Allah ta'ala ya azurta suna da maza, to ya zama sai da izini namiji, ka je a takura saboda karatun Sayyida Khadija ne ke ce ke ko an yadda ko ba a yadda ba sai na je. A wannan ba tarbiyyar malam Zakzaki ba ce ba, irshadi ne. Shi yasa ma ake cewa ai makaranta wannan nan. Bata taɓa jayayya da manzon Allah ba tunda take, bai taɓa cewa kaza za a yi ta ce a'a ba. Mun an lura? To saboda haka mu lallaɓa a hankali, addini muke. In kika dogara ga Allah Maɗaukakin Sarki, ko zuwa aka yi baki nan aka yi rikodin aka tura miki, sai Allah ya taimake ki, ya haska miki albarkacin biyayyar iyaye ko biyayyar miji. An lura? To saboda haka wannan mataki shi za mu ɗauka. Addini muke so mu yi wanda za mu ji daɗin kwanciyar kabari. An lura?
To shine saboda haka ka aje a yi ta hatsaniya a ce ai ni dole ne karatun Sayyida Khadija, an yi mafarki an ce kaza. A'a, ai ba wai ki zo makarantar ne aiki ba, ko ta iya yiwuwa wata ta zo makarantar in bata aikata ba sai ta ƙara fusatar da Sayyida Khadija. Ke kuma kina gida baka zo makaranta ba, gani kika yi a net kika ɗauka kika karanta kika aikata, sai ta ji ta fi son ki, sai ta miki ma ko yawwa. To saboda haka aiki ne tuƙuru kuma mu sa ikhlasi. Wannan abun ita kanta Sayyida Khadija ba ita muke yi ba, matsayi ne ya kai ta a wajen Allah. Allah muke wa, an lura. Amma wace ce abin koyin mace a cikin wannan addini? Sayyida Khadija ko? To shi yasa aka ce mu karanta tarihinta don mu gani yaya ta yi zamantakewarta da manzon Allah tun kafin su zauna tare, da ta ji labarinsa da sauransu ko. To nan muke so ya zamo mun amfana da shi, kuma Allah ya sa mu dace. Gobe kiyama Allah ya faranta mana mu haɗu ga mu gata. Tana ya karatu ya makaranta, mu ce alhamdulillah, sai da ta ce yawwa. To kun gani ko? To irin wannan ake so. Zama haka za mu rufe karatun mu da bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alayki ya ummul mu'minin. Assalamu alayki ya zawjata sayyidil mursalin. Assalamu alayki ya umma Fatimata zahra'i sayyidati nisa'il alamin. Assalamu alayki ya awwalal mu'minat. Assalamu alayki ya man anfaqat malaha fi nusrati sayyidil anbiya wa nasarathu mastata'at wa dafa'at anhu al-a'da. Assalamu alayki ya man sallama alaiha Jibril wa ballagaha assalamu min Allahil jalil. Fahani'an laki bima awlaki Allahu min fadl. Wassalamu alayki wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To insha Allah, Allah ya maishe da kowa gida lafiya.